Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. Albishirinku, wannan tasha mai albarka za ta na kawo muku bayanai na yadda ake hada-hada na kuɗi a zamanance, sannan kuma za su fito muku da hanyoyin da suka fi sauƙi, sannan kuma da ilmantar da ku. A wannan ranar Litinin da ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kuɗi na kan intanet, wato wanda ake kira da CBDC, Central Bank of Nigeria Digital Currency, ko kuma a taƙaice ka ce e-naira. Shin meye shi e-naira ɗin? Me yasa kuma aka ƙirƙiri e-naira ɗin? E-naira ɗin wato shi ne kuɗi na naira ne wanda ake amfani da shi amma akan yanar gizo-gizo. An ƙirƙira ne sakamakon sauƙaƙawa al'umma da kuma gwamnati da sauran kamfanunnuka masu zaman kansu wajen hada-hada ta kuɗi. Shin akwai bambanci tsakanin e-naira da kuma takarda ta naira ta gargajiya da muke amfani da shi, ko kuma babu? Shi e-naira ba wai ya musanya takardan kuɗi na gargajiya da muka sani ba ne, a'a, madadi ne ko wakilci ne da yake yi akan yanar gizo-gizo. Idan ba a manta ba, a baya gwamnatin Najeriya ta haramta hada-hada ta kuɗi da ake ta intanet wanda ake kira da cryptocurrency, wanda har ta ba da umarnin cewa duk wanda ya ci gaba da mu'amala da irin waɗannan kuɗi na kan intanet a rufe account ɗinsa. So ganin haka, al'umma kuma sun ci gaba da mu'amala da irin waɗannan kuɗi, shi ya sa gwamnati ta zo da nata tsarin kuɗi na intanet ɗin, wato e-naira. Kuma an riga an ƙaddamar da wannan manhaja ta e-naira, wanda idan mutum ya je kan Play Store zai iya samun bayaninta, yanda ake ana sauke ta akan waya, yanda ake rijistar ta, yanda ake mu'amala da ita. Shi e-naira ɗin ya kasu kusan kaso uku ne wajen amfani da shi. Na farko, akwai mutane ɗaiɗaiku irina, irinka ko irinki. Sannan na biyu, agent agent masu harkar amfani da POS wajen hada-hada ta kuɗi, ko kuma manya-manyan kamfanunnuka ko bankuna, sannan kuma ma'aikatu na gwamnati, su ma za su iya amfani da wannan tsari na kuɗi na e-naira ɗin. Domin samun bayanai dalla-dalla yanda za ka iya sauke shi, ka buɗe shi, da abubuwan da ake buƙata, ku kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya.